Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka ta Arewa International, muna buƙatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. A bidiyon mu na yau za mu koyar da yadda mutum zai hana mutane suna tagging ɗin shi a posting ɗin da suke yi a timeline ɗinka, ko ka hana mutum ya yi posting a timeline ɗinka. So sau da yawan lokaci mukan ga mutane sun zo suna ta tagging ɗinmu a posting posting. Mu yi ta gani, idan mutum ya yi comment ma sai mun ga abin nan ɗin ya zo mana notification, kuma ba ma son haka. To a bidiyon mu na yau za mu ga yadda za mu yi wannan hana tagging ɗin. Za mu hana kowa ya tagging ɗinmu in sha Allahu. To da farko ka shiga Facebook naka, misali kamar yadda za mu buɗe namu yanzu, ko wannan original Facebook ɗin, asalin Facebook, ko kuma wannan lite ɗin. Duk wanda ka shiga duk ɗaya ne. Kawai processing, procedure da aka bi aka shiga wannan shi za ka bi domin buɗewa wancan ɗin ma. So gashi nan muna buɗewa. To da zarar ya buɗe, sai ka zo ka wurin da aka sa column ukun nan daga sama, gashi nan. Kuna ganin shi, muna nuna shi. To sai ka taɓa su. Kana taɓa su sai ka yi ƙasa. A can ƙasa za ka ga inda aka sa setting, sai ka danna setting. Kana danna setting sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. A nan ƙasa za ka ga inda aka sa profile and tagging. To sai ka taɓa wurin. Kana taɓa wurin sai ka yi ƙasa shi ma a wurin. To a ƙasan can ƙasa ga nan wani wuri da aka sa reviewing. To a wurin reviewing ɗin ka tabbatar na farkon nan a on yake, sannan na biyun ma shi ma on yake. Sai au ka kunna shi shi ma kai. Za ka gan shi a off ne ko ka gan su duka a off off. To sai ka kunna su. Kana kunna su, so sai ka dawo nan sama ka sa who can see your waye ɗin nan, duk su kasance friend friend, nan always waye, duk dai yanda kuka gan shi a setting nan, to haka za ku yi shi. So kawai sai ku danna, sai ku yi back. Yauwa, to kana yin back shi kenan yayi saving, sai ka dawo ka ci gaba da lamuranka. Don haka yanzu duk wanda ya posting a timeline ɗinka ko kuma ya yi tagging ɗinka a posting, to ba zai yi tafi ba kai tsaye sai ka karɓi posting ɗin, sai ka ga dama posting ɗin ya hau kan timeline ɗinka mutane su gani. To wannan ita ce hanya mafi kyau wajen hana mutane su yi tagging ɗinka a harkokin ka na Facebook da sauransu in sha Allahu. Kasance da mu a cikin wannan channel mai albarka domin samun shirye-shirye makamanta wa'yannan. In sha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi wasu bayanin masu inganci da ƙayatarwa in sha Allahu. Kasance da Arewa International. Thank you so much.